Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 14 ga watan Afrilu na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa haɗin gwiwa ƙungiyoyin kwadago su kimanin 10 sun yi wani taro a ranar ta yau a nan birnin Yamai a cibiyar ƙungiyar UJTN domin jaddada goyon bayan su ga majalisar koli ta CNSP da gwamnati game da manufofi na alheri da suke ɗauka domin ƙasar nan. Musamman ƙungiyoyin kwadagon sun yaba ma gwamnatin da majalisar koli ta CNSP game da matakin da suka ɗauka na korar sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar Nijar su fita su bar ƙasar ta Nijar kamar yadda sojojin ƙasar Faransa suka yi. Gamace Muhammadu na daga cikin mayyan shugabannin waɗannan ƙungiyoyin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi dangane da wannan sanarwa da suka fitar.
Yau muna cewa alhamdulillahi, wata 10 mun hara ganin sauyi. Sauyin da muka gani shine sun ɗauki matakai ƙwararru wanda shekara da shekaru 'yan ƙasar Niger, mace da namiji, babba da yaro, duk dai mai hankali mai kishin ƙasa yana gurin ya gani an cika wannan matakai. Shine na farko, kora Turawa sojawa na Horanshi da suka zo cikin ƙasanmu ba bisa kan ƙa'ida ba. An ka kore su, sun ka ce ba za su je ba don saboda ba su da wurin zuwa, don saboda Nijar ta zan musu gida, ta zan musu uwa, nan suka ci, nan suka sha, kenan sun ka ce ba za su je ba. Amma 'yan ƙasar Nijar da mun ka tashi kwanmu da kwalkwatanmu duk cikin Nijar, mace da namiji, babba da yaro, ƙauye da birni, da ma'aikatanmu duka, muka gwada musu ƙasanmu ce, kuma suna so ba sa so sai sun tayi. Kuma kun gani ba da son su ba suka tashi suka koma gidansu. Wannan abu ne mai mahimmanci wanda CNSP ta yi. Bayan wannan kuma suka ɗauki mataki na korar sojawa na Amurka, wa'anda su ma suka zo suka zan muna kamar kaska cikin ƙasa, suka keɓe hili, ba a san ba abin da suke ciki, tone-tone, swace-swace, ba a san ba a illar da suke yi, kuma suka zo Niger ba bisa kan ƙa'ida ba. Wannan kuma sojawa masu kishin ƙasa masu da suke mulkinmu suka ce wannan cin amana da zamba da yaudara ya ishe mu, su tashi su kwashe iya nasu su tahiyarsu. Bayan wannan muna so mu yi magana bisa kan ministère namu na fonction publique, don saboda mu ƙungiyoyin ƙwadago ne. Muna iya cewa kuna jin waɗansu jita-jite kwanakin baya bisa kan wannan zaɓe da ake yi tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago don a tantance wace ababba wace adda mai jama'a. To wannan da an ka yi cikin kundi na zaɓe na ma'aikata da kundi kuma na ma'aikata wanda ake ce ma code de travail, an ce in zaɓe ya ƙare, mandat kenan in ji Turawa, in ba a sake yin zaɓe ba, kenan wannan jerin da aka yi na ƙungiyoyin ƙwadago kenan babu shi, ƙungiyoyin ƙwadago duka sun zo kunnen doki. Kenan a yau muna gaya ma gwamnati da ministère de la Fonction publique Duk abin da za a yi da ya shahi ma'aikata, kenan ƙungiyoyin ma'aikata waɗanda ma'aikata suka kai ma goyon baya, kenan a yi shawara da kowa da kowa, babu ware, babu wane, babu wane, mu duka ɗai ne. Aikin da muke yi buri guda ne ake ma tsahi.
A jihar Tilaberi kuma, haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula ne suka yi wata sanarwa inda su ma suka mara ma majalisar koli ta CNSP da gwamnati baya dangane da manufofin da suka ɗauka, musamman kora sojojin ƙasa Amurka da ke girke a nan cikin ƙasar Nijar.
Muna kira ga 'yan Nijar duka su sai baki a gwargwado mu yi abun da ya kamata ma da wannan sojoji a kasanmu. Muna kira ga CNSP ya san da cewa wannan kokowa da muke ciki abu ne da ya shaye duk 'yan kasa. Kenan ya kamata su kawo abun da za su sasanta kanuwa 'yan kasa, su bi umarnin 'yan kasa don mutane su samu su ta yi tare. Tunda muka gani a wannan kwanaki kama aka yi sakaci, kuma ko abun da ya kawo wannan akwai wani cece kuce da ake yi da ce wane ya yi kaza, wane ne tare da wannan. Muna so CNSP ya yi abun da 'yan kasa za su yarda da shi, kar su samu shakku, tunda in aka sa ba a samu sasanta ba, tahiyan ba za ta kai mu nesa ba. Muna kira ga duk wanda sun cici kasan Nijar da waƙa sun ci kuɗin gwamnati da suka sai da wannan kasan mu mutuncin shi, muna kira ga CNSP a gurfanar da su bakin kotu don a sa kasa cikin haccin shi. Muna kara kira ga gwamnati ya kawo ma sojoji gudunmawa da kayayyaki kwararru da ya kama da zai sa su magance wannan abu da sauƙi. Muna fata wannan kawance da ƙasashen mu da aka ce Alliance des États du Sahel, Allah sa mu ci goren shi, Allah sa kuma kawancen nan ya zamanto abun da zai hidda mu cikin mulkin danniya da aka samu na Turawa. Ya kamata ko su duba mu samu incin kanmu a bisa mulki, mu samu incin kanmu bisa wuta, mu samu incin kanmu da kuɗi. Tunda wannan abubuwa in kasa bai da incin su, bai da incin kanshi. Don ka a gwargwado ga abun da muke so mu bayyana ma kasa. Kuma kashin in kare a nan Tilaberi muna da wasu matsaloli, kamar in kuka ɗauka muka kawo zancen lantarkin nan da ba isassu ne ba. Nan ake noman shinkafa. Shinkafa ko yanzu ga wajen Onaha su famfuna da ake aiki da su nan famfunan lantarki ne. Yanzu lantarki bai isa, kenan ruwan bai isa yanda ya kamata a yi noman nan. Muna gani in ba mu yi hankali ba, wanga shekara cimaka zai rage. Wannan ko wasu matsaloli ne da zai kawo muna. Don muna kira kuma barrage de Kandadji a gaggauta a yi shi don mu samu 'yancin kanmu bisa lantarki, mu samu 'yancin kanmu bisa cimaka.
Al'ummar tsibirin Gobir a jihar Maradi ta yi wani taron gangami inda daga bisani suka fitar da sanarwa don goya ma magabatan koli na ƙasar nan dangane da manufofin da suka ɗauka, musamman matakin da suka ɗauka na korar sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar Nijar. Musamman sun yaba ma waɗannan manufofi da sabuwar gwamnatin ƙasar nan ke ɗauka wajen sama ma Nijar cikakken 'yancin kai, musamman ma ceto ta daga halin ha'ula inda ta shiga. Ga ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taron gangami.
Wannan kwamiti na da'irar Tsibiri ya jinjina ma 'yan Nijar da wannan samun hukumomi da sun ka samu sun kai waje da wannan sojoji na Faranshi sun ka bar mana ƙasarmu. Hallau kuma wuri ne na mu jinjina mu al'ummar Nijar dangance da jajircewa da sun ka yi bayan wata fiye da wata 7 an rihe iyakoki, an rihe magani, an rihe abinci, amma duk da haka na 'yan Nijar sun ka ci gaba da goyon bayan wannan sabon hukumomi. Hallau muna jinjina ma ƙasashen nan guda uku da sun ka haɗu ƙarƙashin inuwa guda sun kai wannan sabon alƙawance wanda ake ce ma AES. Muna kira ga wannan sabon hukumomi a ci gaba da wayan kai da al'umma sama abun da ya shahi kishin ƙasa. Hallau muna son a yi maza wannan tsari wanda an ka ce ƙasashen Turawa na Amerika suna ta cewa a yi tsari ta, a yi tsari ta, muna sa a gaugauta wannan tsari su samu su bar mana ƙasarmu. Hallau Yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa, tsohin yarjejeniyoyi, muna son a kakkaɓe musu kura, a hiddo su, wanda duk bai cikin yarjejeniya ba ta gaskiya a yi waje da shi. Hallo, muna son kamfanonuka na ƙasar Nijar, a wanda Nijar suke ƙasar Nijar, wanda 'yan Nijar suna aiki gare su, ya ci a ce a maida suka hannun 'yan ƙasa. Hallo, wurin da ake sai da abinci wanga mai rahusa, mun lura da mutane wasu sun yi nisa da inda aka sau shi. Muna son a samu a lumka wurin da ake sai da wannan abinci mai rahusa. Muna kira ga hukumomi na cikin tsibiri a ƙara lumka wannan faturi wanda ake yi da dare da rana, saboda a dinga zakulo waɗanda ake ɓata gari.
Game da zancen yaba ma hukumomin koli na ƙasar nan, abokan aikinmu na jihar Damagaram sun bi diddigin wani bawan Allah, Hassan na Husaini, wanda yake kwashe lokacin shi yana wayar da kan jama'a, musamman dangane da mayan manufofin da majalisar koli ta CNSP ta sa gaba. Ga dai ƙarin bayanin da wakiliyarmu Hadiza Yakuba ta aiko mana a cikin wannan rahoto da suka haɗa mana a can Damagaram.
Hassan na Usaini, wanda aka hi sani da sunan Asai na Glass mai sanyi. Hassan an aihe shi ne a garin Lasuri cikin departamentin Damagaram ta Kaya. Duk da yana da yawancin shekaru, wato shekaru 55, bai hana shi ba ƙarfafa da kuma nuna kishi na ƙasa. Hassan na ɗauke da wata sanda ta ƙarfe da ya laƙa ma tuta ta ƙasashe na haɗin gwiwa na Sahel, wato AES. Hassan na yin haka ne saboda abu ne da ke shaƙe a zuciyar shi, kuma don ya kawo goyon bayan shi ga magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan CNSP, da kuma shugabanta, bugo da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Akan haka ne duk sahiyar Allah yakan yi yawo bisa kan titina unguwanni domin kira da babban murya zuwa ga jama'a su gane yau Allah ya ba ƙasar mu shugabanni jarumai irin su shugaba Abdurrahman Tchiani, wa'inda ya kamata mu runguma da hannu biyu cikin ɗiyauci da kuma dacewa da cikakken inci, kamar yadda ya shaida mana. Wannan su ne irin babban gurin da ke shaƙe a zuciyar shi.
Jama'a ta Nijar gaba ɗaya, dan Allah dan Annabi ku goyewa wannan Canin nan. Allah wa Cani albarka. Al'umma ta goyi da bayan Cani sosai. Wallahi Cani hudda kumiya za a yi sosai cikin Nijar. Abinda a shekara 30 ba yi ba, ni guri na kawai biyan buƙata na Cani kawai karye sabka har abada.
Hassan na Usaini ya ɗauki alkawalin cewa babu shakka zai ci gaba da wannan gwagwarmaya ta jan hankalin jama'a da ƙara warma da mutane kai ta hanyar yadda kowa zai kawo tashi gudunmuwa da nashi ƙoƙari da iya nuna kamun liddan shi kusan sabbin magabatan ƙasar nan tamu domin fidda suye daga cikin wuta don samun ci gaba mai ɗorewa da kuma cikakken inci na ƙasarmu.
A jihar Diffa, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne gwamnatin ƙasar nan ta tura wasu kayayyakin aikin noman gandari, inda daga bisani aka ƙaddamar da wani tsari na noman shinkafa domin samar da wadatar abinci a cikin ƙasa. Ta ko ina aka kwana dangane da waɗannan ayyuka? Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari ya zagaya inda ake gudanar da ayyukan, ya kuma tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar. Ga rahoton da ya aiko mana.
Tun dai lokacin da aka kaddamar da wannan manya-manyan ayyukan na gyaran gandarin CBLT da gandarin CDA, injuna da manya-manyan motoci na ci gaba da ba da ƙoƙari na mamaki domin tabbatar da wannan alkawalin na magabatan CNSP a cikin nasu gori na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya da kuma jihar Diffa a musamman. Biyo bayan fiye da kwanaki 10 da aka kaddamar da waɗannan ayyuka, abun faɗi abun riƙewa a halin yanzu kuma shine kamar haka.
A yanzu dai zancen da nake muku gaskiya, abin da ya shahi kare gandari inda za mu yi aiki dukansu an kare shi. Don ka da wanda ya kamata na harin da ya lalace mu gyara shi da sunan aikin ƙasa nake zance, ba mu hara ba zancen sa beton. Tunda wanga rami da ko gani na baya beton ne za mu yi, miyo ne za mu yi an beton tsawon dirkin. Don abin da ya shahi dai aikin ƙasa wanda zai kare mu mu yi aikin mu da ruwa ya komo mun kare shi. Don yanzu an ka lura kana gani wanga aikin da muke yi, mun fara aikin beton yau. Don kenan abin da ya shahi protection ta tsakanin ruwa da mu da ya shahi haka siminti shine muka fara yau. Don ka aiki alhamdulillah komai yana tafiya lafiya lau mun fara shi.
Domin kuma tafiyar da waɗannan ayyukan cikin tsanaki, sani da ƙwarewa, kamfanin Onaha ya kawo duka irin abubuwan da ake buƙata tare da ɗaukan matasa da dama.
Akwai 'yan génie rural da suke kwantolan mu, sai sun ce mu yayi yayi inda ake so, an yi verification. Kuna ganin 'yan labo suna yawo, 'yan paper 2 ga sunan ma can. Don kajin da aikin yake tahiya. Zancen yi ni ban da shakka. Fata muke Allah ya sa wannan yaunin da shugaban kasa ya ɗora mu da ministan mu ya ɗora mu, wannan yaunin da talakawa da kuɗin su ne su gangama, sai Allah ya sa mu huta kuma shi. Wannan kayan aiki da muka kawo gaba ɗayan su ba wanda aka maida sai wanda aka karo. Inda bayan su mun karo kayayyakin aiki da dama, tunda shi wanga gun muna ya zama na wajibi gare mu tilas mu kare duk abun da za mu yi kafin damuna ta zo. Tilas ne. Don kenan kaga duk abun da muke iya kawowa nan wanda zai sa mu tafi da gaugawa muna yi. Kayan aiki a bazancen su, tsakanin da Allah muna da kayan aiki. A yanzu yanzu zancen da nake ma, ma'aikaci dai wanda ya shahi na nan garin da muke muka fara aiki tare da su sun kai mutum 200 zuwa 300. Kuma fatan mu, tunda an kaga jirgin mu ne ke yankewa hanyar wancan, duka a chaque fois ya kai inda zai tafi sai mu nomo paquet mutum 100, 200 mu sa. Mu fatan mu so muke kuma duka wannan aikin da aka ba mu wata 1, wata 2 na abin da ya shahi peu importe na mutanen da za mu ɗauka a samu a yi da sa'i, sai ba kowa aikin abin da Allah sa zai ci. Mu kuwa aikin da muka zo yi, buƙatar mu Allah ya biya mu ita.
Matasa dai da ke jiran abun yi shekara da shekaru tuni sun fara hamdala a gaban wannan niyyar ta shugaban ƙasa Général de Brigade Abdulrahman Tchiani.
Allah ya wa gwamnati daraja. Abin da ya yi mana mun ji daɗin shi. Aiki ne za a kama mana inda za mu yi aiki da yaranmu da jikokinmu, za mu ci mu sha, yana gyara mana ba tare da bata lokaci ba, ba tare da wahala ba. Aiki an ba mu gashi nan a cikin sati 2 ma aiki yanda aka yi kamar ana yi shekara ne. Gashi nan abin mun gode ma gwamnati, mun kawo godiya mu, kuma mu da kanmu ma mun zo za mu kama aiki. Insha Allah, Allah ya taimaka wa gwamnati. Leburorinmu da jagororinmu duka ga suna, suna nan sai za mu yi aiki. Mun gode ma Tchiani. Allah ya kara mushi daraja. Da wayanda sun zo suna taimaka mana aiki duka mun gode musu.
A farin ciki shi ma dai bana misaltawa, akwai shi sosai zance. Sai dai mu yi godiya, alhamdulillah. Allah ba mu iko yi da ƙoshin lahiya. Duka dai Ubangiji ya ƙara ruha muna asiri gabaki ɗayan mu, har da sauran ma wanda muke jira a kawo su ma Allah ya ba su sa'a zuwa.
Gaskiya muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna godiya saboda wannan abu ne na ci gabanmu na mu 'yan ƙasa. Ɗawainiyan da shugaban ƙasa ya ɗauka a kanmu, ya gani ya dace ya zo ya yi mana wannan aikin, kuma mun ji daɗin shi sosai ma.
Su dai waɗannan ayyukan idan suka tabbata, maganar kasawar cimaka a nan cikin jihar Diffa sai tarihi, jiha wadda a dama ta tanadi ƙasa mai ni'imar gaske.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillah za mu zo muku da wani sabon shirin.